Masu kallon barkanmu da dawowa daga hutun lokacin nan shiri da muka tafi. Ga wanda suka datse mu yanzu, muna gabatar da shirin Gishirin Ma'aurata ne daga nan Afirka TV3. Muna gabatar da shirin Gishirin Ma'aurata ne daga nan Afirka TV3 tare da babban malamin mu Dr. Muhammad Suleiman Adam. Dakta, muna maka lalle marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Masha Allah, barka kare, masha Allah.
Na'am, Dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bincike da kuka gudanar, wanda a wannan bincike an ɗauki samfuri na mutum 100 100 ɓangaren maza da mata, ana musu wasu tambayoyi da mun gano inda bakin zaren matsalar zamantakewa take.
Mm, mm,
Malam, mun ji kasan da aka musu tambaya akan taimaka ma iyali da aiki na gida.
mm, yeah.
Kashi na farko an tambaye su akan shin ko da yaushe ana musu, wasu 'yan kaɗan daga cikin mata suka ce ana yi, wasu 'yan kaɗan daga cikin maza suka ce suna yi.
Mm, mm, mm,
Kashi na biyu wa'yanda aka tambaye su kuna yawan taimakawa, suka ce eh, suna yawan yi.
mm,
Wancan na da'iman ana yi ko da yaushe.
mm, mm, na'am.
Masu yawan yi aka samu maza sun kai 20 da matan kuma guda 10 suka ce ana yi.
Mm, na'am.
To malam, kaso na
To na ƙarshe wanda yake sai an ɗau lokaci, wato ana ɗaukar lokaci mai tsayi kafin watakila ma sai an samu wata munasaba ko rashin lafiya ko ɗan wani abu ya faru, ko ta dawo daga tafiya an gaji, to wani lokaci ko mijin yana nan za a taimaka.
can ba a rasa ba. To.
So nan mun samu da maza da mata mun samu kunnen doki.
To.
Maza 20 suka ce haka ne, su ma mata 20 da aka tambaya aka samu mata 20 a cikin mata 100 suka ce eh, an ɗau lokaci da wani dalili ko rashin lafiya ko wani abu sukan ɗan taimaka, su ma mata 20. So kaga a nan za mu ga cewa mun samu 40 kenan, da maza 20 mata 20. Saboda haka in ka zo ba in ka buga zai baka kashi 20 cikin 100 na ma'aurata, wato in an ɗau lokaci mai nisa sukan taimakon junansu.
Kashi cikin 100. To fa.
To amma kashi na ƙarshe shine mafi muni, shine wanda gaba ɗaya tun bayan aure ba wani wanda ya taɓa taimaka, ba wani namiji da ya taɓa taimaka matarsa.
Akwai matsala.
Mun samu maza 65 suka ce sukan tun bayan aure da aka yi aure shikenan ba wani abu, ko miƙo min wannan ba zai miƙa ba.
To fa. Inna lillahi.
Wannan magana ce ta gaskiya, su abin da suka ce kenan.
Kuma wannan kasan ne suka fi yawa. Kai.
Yawwa, su kuma mun samu mata kashi 45 wanda suka ce gaba ɗaya tun bayan aure mazan su ba wanda ya taɓa taimaka musu ko ta kowane irin hanya, ko ta kowane irin hali. Saboda ka in ka haɗa zai baka a cikin mutum 200 zai baka mutum 110 waɗanda gaba ɗaya ba su taɓa taimakon wato matansu ta kowane irin hanya ba, wanda zai baka kashi 55 bisa 100 na wannan na mutanen da suka abin nan.
Mata. Na'am.
To idan muka yi ta halila aka warware matsalolin, muka ɗauki kashi na farko da na biyu wanda za mu haɗa su wuri guda, sai ka samu cewa wato gaba ɗayansu kashi 35 ne bisa 100 wanda suke a lokaci zuwa lokaci suke taimakon matansu, kashi 35 bisa 100.
Na'am malam. Matansu. Na'am.
In muka haɗa kashi na uku da na huɗu, za ka ga cewa gaba ɗaya kashi 75 na ma'aurata su ne wanda ba sa taimakon matansu ta kowane irin hali, ba sa taimaka musu da wani aiki ko wani kaza, ta kashi 75.
Subhanallah. Kusan sun linka masu taimakawan kusan gida biyu.
Yawwa, to kaga kenan a nan in ka duba natijan za ka ce to akwai matsala kenan, akwai haɗari.
Akwai matsala tabbas.
Domin aka ce ma'aurata kashi 75 ba sa taimakon matansu to ta kowane irin hali, kaga ko akwai halin rashin lafiya, akwai kaza, akwai kaza, amma shi zai burus kawai ya fita ya ci gaba da harkokin shi. To wannan ma akwai matsala ƙwarai da gaske, yakan jawo wato rashin zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan sashin.
Na'am. Na'am. Lallai matsalar babba ce. Na'am.
Matsala babba ce sosai, kuma Allah dai ya sauƙaƙa.
Amin, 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 amin.
Saboda haka idan muka ɗauki tambaya ta biyu wanda muka wa na zamantakewa, duk dai social rayuwa tsakanin miji da mata.
Na'am.
Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin abinci da matansa. In ya zo da yake rabon kwanan shi kwana ɗaya ne, baya yin kwana biyu kamar yadda aka saba a nan ƙasar Hausa.
Na'am.
Kowace mace kwana ɗaya take da shi. To amma idan ya zo bayan ya gama dukkan gwagwarmayar da zai yi na harkokin addini da shari'a da sauransu, ya dawo gida zai huta. So kafin ya je ɗakin matar da Zai kwana, to sai ya kewaya ɗakin shauran matan gaba ɗaya, kowace sai ya shiga ya gaishe ta, sai ya ɗan zauna a wurinta.
Mm. Salam. Na'am. Mm.
Har zai Zainab take kawo mishi zuma yake sha, yake ɓata lokaci, kamar dai kisar da muka bayar da daɗewa a wurare daban-daban.
Mm. Na'am. Mm.
So manzon Allah sallama yakan ci abinci tare da shi da matansa, musamman Aisha yakan ci abinci.
Mm.
Mukan daɗe muna buga misali cewa ko ruwa ya sha, ta sha, in ya zo zai sha ruwan sai ce to nuna min daidai inda bakin ki yake, ni ma shi ma sai saka bakin shi a daidai wannan wurin.
Mm. Mm.
Idan ƙashi ta ci ta ajiye sai ya ɗauki ƙashin ya ci.
Mm.
Wannan nuna suna cin abinci tare kenan.
Mm. Tabbas.
So zama mu ci abinci tare yana ƙara danƙon zumunci da soyayya.
Mm.
To mun tambayi ma'auratan nan guda 200, maza da mata, shin kukan zauna ku ci abinci tare da matanku?
Mm. Na'am.
Akwai wani ni na tambaye shi, na ce miji kana zama ka ci abinci?
Mm.
Ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a ci abinci kuma da mace. Na ce to da ka zo gidana da ka sha mamaki, na ka zo ka ga ciya da ni da mata da ƴaƴana duka muka zauna muna cin abinci a kwano ɗaya.
Gaskiya ne. Eh. Na'am.
So abin mamaki, daga cikin mata da muka tambaye su, shin mazajenku sukan zauna su ci abinci?
Na'am. Mm. Mhm.
A cikin mata 100, mata uku ne suka miƙe suka ce yes, mazajen su ko da yaushe in suka zo tare suke cin abinci.
Mm. Suna zama su. Na'am.
Mata 97 ba wanda yake cin abinci da ita. Da muka dawo kan maza, kuna cin abinci da matanku? Mun samu maza biyar sun ce eh, su suna cin abinci da matansu.
To fa.
Wataƙila lokacin da muka yi tambayan matan wa'annan ba sa tare, ba sa cikin wa'ancan.
Mm. Eh, ƙwarai.
Saboda haka sai ya zama na cewa muna da wato a dunkulewa mutum 8 a cikin mutum 200 su ne suke cin abinci tare.
Mm. Da matansu.
Eh, wanda suke cewa so da dama mukan ci abinci tare, muka samu maza mutum 10 suka ce suna cin abinci da matansu.
Mm.
Matan suka karya, suka ce mata 5 suka ce a su mutum 5 ne kawai suke cin abinci da su a cikin mazajensu.
Mm.
Saboda haka in ka haɗa mana da 15 zai baka wancan na farko zai baka kashi 4 cikin 100, wannan zai baka kashi 7.5 cikin 100.
Mm. Mm. Da na'am. Mm.
To wanda su kuma sai an ɗau lokaci fa, sai da wani munasaba, sai da wani dalili, sai da wani abu suke cin abinci.
Mm.
So mun samu maza 10
To fa.
su suka ce suna cin abinci. Sannan mun samu mata 10 su ma sun ce yes, ana cin abinci su idan an ɗau lokaci, in an samu lokaci kuma akwai munasaba.
Can ba a rasa ba. Mm.
Wataƙila sun yi tafiya tare, wataƙila ko ɗan wani rashin lafiya, wataƙila ana ɗan wani biki, ɗan wani farin ciki ya zo dai, to za a yi.
Mm. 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 Na'am. Da ko sun je baƙunta gida.
So saboda kaga 20 fa kenan a cikin mutum 200.
Na'am.
Saboda haka muna da kashi 10 cikin 100.
10 cikin 100. Mm.
So waɗanda suka ce kwata-kwata tun da aka yi aure ba su taɓa zama tebur ɗaya suka ci abinci da matansu ba, a cikin maza 82 ba su taɓa zama ba.
Mm. So. Mm.
Mata kuma da muka tambaye su, mata 77 ba su taɓa zama sun ci abinci da mazansu ba. Saboda haka a cikin mutum 200 muna da mutum 157 kenan. Saboda kashi 78.5 ba su taɓa cin abinci da matansu ba.
Mm. Mm. Wai.
Wani irin zama ne haka?
Yayi muni.
To da wa za ka ci abinci in baka zauna ka ci abinci da matarka ba? Ke in baki zauna kin ci abinci da mijinki ba, da wa za ki ci abinci?
Mm.
Kenan idan muka duba kashi na farko da kashi na biyu, muka haɗa maza da mata, za ga muna da kashi 15.5 su ne waɗanda suke zama suke cin abinci da matansu.
Na'am. Waɗanda mm.
Idan muka ɗauki kashi na uku da na huɗu muka haɗa, za mu samu kashi 85.5 su ne wanda kwata-kwata ba sa cin abinci.
Mm.
Wannan gida ka san fitina dole za ta yi yawa a cikin shi.
Tabbas, tabbas.
So kenan muna da dalilan da ke jawo a samu, saboda babu ulfa, babu ƙauna, babu abin da manzan, abin da Allah maɗaukin sarki yake, babu sukuna.
Mm. Mm. Mm.
Min ayatihi an ja'al lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Na'am. Waja'ala bainakum.
Ai in ka samu nutsuwa shine ka zauna da matarka ku ci abinci, ita ma ta zauna da kai, har a dinga kana bata tana baka ko a aljanna haka Allah ya ce tana za'una, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, mata da miji suna ta ƙoƙari, wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, wannan ya ɗauka ya ba wannan, wannan ya ɗauka ya ba wannan.
Mm. Na'am. Mm. Sosai. Mm. Ne. Allah.
Wannan shine rayuwar da ake yi kenan. Wannan ke nuna maka asalin rayuwa da muke na auratayya, rayuwa ta jahannama wanda yake babu sauƙi a cikinta, zafi ne da ko da yaushe ake samu.
Na'am. Wayyo. Mm. Mm. Na'am.
To kaga mun samu guda biyu kenan ko?
Eh, mun samu guda biyu malam.
To akwai wani abu mai muhimmanci.
Mhm.
Shine la in shakartum La azidannakum.
La azidannakum.
Mun samu mata da maza mutane 100, kowa mun tambaye shi, kai a matsayinka namiji idan kai kawo matarka ayyuka ka mata abu, tana gode maka ko ba ta gode maka? Ke a matsayinki na mace idan ato kika wa mijinki wasu abubuwa na bajinta, yana nuna murna ya ce ya gode? Don ita ma mace tana yi, ko abinci ta yi, abinci mai daɗi da shauransu, ya kamata ka ce ka gode.
Na'am. Mm.
Ya abincin nan ya yi daɗi, masha Allah tabarakallah. A ni kan ai shi sa ba na son ci abinci a hotel ko restaurant, ba na son ci abinci a wani wuri.
Mm. Mm.
Ka ni duk matar da ba ke abinci ba fa, abincin ta na jin ba daɗi da shauransu.
Ba da na'am.
Nau'i ne na godiya da nuna abin nan.
Okay. Na'am.
To mata 100 da muka tara su, mun samu mata 30 suka ce mazajensu, a maza ɗaya suka ce gaskiya mazajen suna gode musu.
Mm. Mm.
Mata 30.
Na'am.
Mun samu maza 20 wanda suka ce su ma suna gode wa matansu, matan suna gode musu.
Mm. Mm.
Akasi ne ko na yi akasin abin.
Maza eh
Maza 30 su ne suka ce matansu suna gode musu.
gode musu, na'am.
Maza 20, mata 20 su ne suka ce mazan suna gode musu.
Mm. Wai in an haɗa duka 50, na'am,
Ma'ana godewan mata ya ɗan fi na maza a nan a koda yaushe.
na maza.
Saboda kan
Ok, mata sun fi wa mazan godiya.
saboda mata 30 ne suke godiya, maza kuma 20.
Ok, maza kuma 20.
So muna da mutum 50 kenan a cikin mutum 200.
50.
Saboda kashi 25 cikin 100 su suke godewa.
An samu matsala.
Wanda suke cewa ko da yaushe ko da yaushe suna abinan, so da dama suna yi, to mun samu maza 25 wanda yake mata 35.
Mm. Akwai godiya. Mm. Mm.
Kaga har yanzu dai mata su suka ɗan fi godiyan akan maza.
Eh, ƙwarai da gaske. Na'am.
Watakila wannan ya nuna cewa namiji yana da ƙoron baki wajen ya fito ya ce wa mata ya gode mata ko ya kaza.
Mm.
Kamar wata rana muna amsa fatawoyi, wani bawan Allah ya ce matan shi suna ta mishi addu'a, suna ce ka dawo lafiya da sauransu, amma ya ce shi ba iya cewa, sai dai a zuciyar shi ya ce Allah muku albarka Allah, amma ba zai fito da bakin shi ya faɗa ba.
Fatawa, na'am. Mm. Amma shi
To wannan yana daga cikin dalili kenan muka samu mutane 60 a cikin mutum 200 waɗanda wani lokaci in akwai wani dalili sukan godiya.
na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka in ka ɗauki wannan ka buga zai baka mutane kashi 30 bisa 100 su suke abin nan.
Mm. Na'am. Mm. To ina ganin malam kusan wannan kusan na godiya idan aka haɗa jimillar shi har yanzu shi ma masu godiyan sun fi yawa kenan ko kuma
Eh, akwai wanda suke yi wanda sai ta ɓaci wato sannan suke yi.
eh na'am.
Maza 35 su ma maza 25.
Na'am.
Saboda haka 60 kenan su ma kaman wancan.
Eh.
Amma wanda kwata-kwata ba ruwansu da godiya ɗin, mun samu mutum 20 kwata-kwata ba sa godewa maza.
Eh. Na'am. Na'am.
Mun samu mata 20 wato mazan suka ce duk abin da suka musu sai dai su karɓa sun gungun kawai su karɓa su ajiye kamar sun ba su bashi.
To
Saboda haka idan ka tattara gaba ɗaya zai baka a kashi na farko da na biyu ɗin zai baka kashi 35 bisa 100 yawa shine zai baka.
eh. Mm. Kusan 80 ko ta okay. Na'am. Na'am.
Amma kashi na uku da na huɗu shine zai baka kashi 25 bisa 100 shine suke godiya ɗin.
Mm. Na'am.
So ala kulli halin wannan akwai ɗan tahassun dai tunda akwai an samu ɗan ƙarin shekaru da shauransu ana godiya.
Mm. Na'am. Eh, an okay, an ɗan samu ƙarin shekaru. Na'am. To malam, kafin mu duba matsala ta gaba ina ganin a nan za mu dasa aya sai idan mun haɗa mako mai zuwa insha Allahu. Wa'annan jawabai da ake fito mana da su a dunkule kusan kamar ina ganin an haɗo mana kan alƙalumma na ga matsalar ga ƙarfinta, ga matsalar ga ƙarfinta.
Eh, ga ƙarfinta, eh, ga nauyinta.
To in an tashi yaƙarta kowane ɓangare da kuka ambata, ɓangaren hukumomi, ɓangaren malamai, ɓangaren kowa ya san ina zai ja kuma me zai maida ma ƙarfi don a yaƙi matsalar.
Kowanne da abin da zai yi.
To insha Allah idan muka zo mako mai zuwa za mu sake duba wasu daga cikin bincike da kuka yi da kuma gwaji da aka ma al'umma domin neman mafita.
Haka ne.
Yau masu kallo babu wanda rige sai dai gode mu abokan aiki tun daga Abdullahi Umar da kuma Zakariya Thani da suke ɗaukan hoto, Rabiu Ibrahim Yusuf da Ammar Muhammad Suleiman da suke jagorantar shirin. Halin yanzu ne mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه أختاه.